Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku wani abu wanda mutane da dama suka sha fama da shi a Facebook, wanda da dama mutane da yawa ba su sanya za a yi masu gyara wannan matsala ba. So da dama za a yi ta ganin ka online, alhalin kai kawai data ka kunna, kuma mutane sai su ɗauka suna taimaka magana, sai su ɗauka kamar walaƙanci kake musu, ka ƙi kai musu reply, kai kuma baka online. To wannan darasin nawa zan nuna muku ɓoyayyen hanya da za ka ɓoye kanka idan ka sauka online mutane ba za su ganka ba, kar wani ma ya maka magana ya ɗauka kan cewa kana online ka ƙi kula shi. To wannan darasin nawa zai nuna maka yadda za ka yi ka kashe ba za a dinga ganin ka kana online ba a Facebook, saboda so da dama mutane suna Facebook amma wasu ɓoyayyun sirrika ba su san su ba. To ya za mu yi wannan abun? Yanzu idan ka duba, kowa ya san kan cewa Facebook Messenger wannan shine na tura saƙonni, ka tura wannan, wannan ya turo maka saƙo. To amma me, bari ku ga dai me nake nufi. Idan ka shiga cikin Messenger kamar za ka tura saƙo, kun ga ga wannan gurin, wannan gurin, kun ga wannan shi yake nuna kana online. To wasu za su iya ganin ka kana online, su ga wannan blue ɗin taka, su ta ma magana, su ta ma magana, amma me, sun duba sun gani sun yi ma magana, sai su ɗauka walaƙanci kake yi, ka ƙi kai musu magana, alhalin kai kuma baka online, watakila ma data kawai ka kunna ka bari. To wannan darasin na zan nuna maka yadda zaka kashe wannan abun, babu wanda zai ganka kana online, kuma zaka iya yin ma chatting ko da a ce ba ka sanya wa mutane magana, zaka iya kashe wannan koren kar a ganka kana online. Kun ga yanzu wannan, kun gani na gan shi yana online, Sadiq ɗin nan, wannan ya nuna min yana online, amma kun ga wannan Yahaya babu wannan koren, ya nuna kan cewa Yahaya baya online. Ga wani Ma'aruf shi ma da wannan blue ɗin a kai, wannan ya nuna kan cewa Ma'aruf yana online. To kai ma haka wasu za su dinga ganin ka kana online. To darasin mu ne zan nuna maka yadda zaka ɓoye kanka, wannan abin ya daina nunawa, zai dawo kamar haka, kamar na wannan Yahaya ɗin baya online, sannan kuma alhalin kana online. Kuma wani lokacin ko da a ce ma baka online ɗin, kamar yadda wani zai ta maka magana sai ya ɗauka ai ka ƙi kula shi ne. To amfanin wannan, zaka iya kashewa kar ya ganka ko da a ce ka sauka. Idan ka sauka kawai sai mutum ya ga kan cewa ka sauka, amma idan baka yi wannan abin da nuna maka ba, ko da ka kunna data, mutum zai ta ganin wannan sai ya ɗauka ka yi masa walaƙanci ne, ka ƙi kai masa reply. To ya za mu yi mu kashe wannan abin? To abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin, saman nan gurin. Kana dannawa, kun ga me, ga wani guri da aka rubuta active status. Menene active status? Active status yana nuna kana online ne ko baka online ne. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin haka. Misali kana dannawa, kun ga me aka ce? Show when you are active, ma'ana idan kana online. Wani lokacin zaka iya kashe datar ko kuma ka ajiye wayarka, mutane su taimaka magana sai su ɗauka walaƙanci ne baka yi musu magana. To amma idan ka kashe, ba wanda zai ganka online, ballantana ya ɗauka walaƙanci kake masa. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin ka kashe. Idan ka dawo sai ka kunna, ko gani, turn off active status, you won't be able to see when your friends and contacts are active or recently active. Kai ma abokananka ba za ka dinga ganin su suna online ba, saboda kai ma ka kashe naka. Sai ka danna off ɗin nan. Kana danna off, to duk wani abokinka ba zai taɓa ganin ka kana online ba. Kun gani, bari mu dawo baya. Ba zai taɓa ganin ka kana online ba, kuma kai ma kaga baka ga wasu suna online ba, amma me, ba zai hana ka tura wa mutane saƙonni ba. Duk wanda ka tura saƙo za ka yi tura masa saƙo, amma ba zai gane kana online ba. To wannan shine darasin abin da zan nuna muku, gashi kuma na nuna muku. Ina fatan za ku yi subscribing channel ita, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa da za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Kuma ina wa kowa barka da shan ruwa. Allah ya karɓi ibadunmu, sannan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba da take damun mutane, ma'ana COVID-19 da take damun mutane.